Jawo har ya faɗi wannan maganar, amma kuma sai gashi yana kafa hujja da littattafan masu maulidi. A'a, to wai malaman maulidin hujja ne ko kuwa? Ko a maganar da ta goyi bayan ka ne suke hujja, amma akan cewa ai maulidi ba hujja ba ne. In dai za a koma ga ilimi.
Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa man da'a bi da'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka saurari wannan dattijo kuma uba a gare mu kuma jagora, babban malami a ɗariƙa na Tijjaniya. Kamar yadda muka faɗa cewa baba ko akaramakallahu ya shigo fage, ya shigo wannan fage na ba da difa'i ga aƙida da kuma abin da yake fahimta ne na mutum. To don haka sai a yi haƙuri da abin da zai biyo baya. Tun da dai baba ya shigo, to wannan kafa, wannan saha tana cike da raddi, ma minna illa raddun wa mardudun alai. To don haka wannan matsaya da nake kai zan yi raddin wannan fahimta ce ta baba ta akaramakallahu. Wannan magana tashi tana cike da kuskure a babi na ilimi. Amma tunda dai kowa ya san shi sufi ne, mu kuma ahalus sunna ne, mashrab ɗinmu yana bambanta. Su sufaye suna da mustalahat nasu, amma mu kuma mun takaita ne akan alkitabu was sunna wa ala fahmi salafus salih. A wannan magana da shi akaramakallahu yayi, tabbas ya saba wa ƙa'ida na ilimi. Abin da ke cikin Alƙur'ani da sunna da maganganun salaf magabata yana nuna akasin abin da baba ya faɗa. Akwai magana da malamai ke cewa qabulul haqqi min qa'ilihi wa in kana aduwan wa rabbul batili an qa'ilihi wa in kana waliyan. Lazimi ne a tafiya na sunna a karɓi gaskiya min qa'ilihi wa in kana aduwan, daga wanda ya faɗi gaskiyar nan a karɓe ta ko da maƙiyi ne. Wa raddul batili, sannan kuma in aka yi wani abin da yake ɓatacce wanda ba daidai ba a yi raddinsa, a kore shi, an ƙa'ilihi, ga wanda ya faɗe shi, wa in kana waliyan, ko da wani masoyi ne, ko da wani wanda yake cikinmu ne. Shi yasa mu a tafiyar mu ta sunna a bayyane take, babu mujamala, babu mudahana. Ko da a cikinmu ne, in mutum ya yi abin da ya saba wa sunnan, wallahi ba za mu wafaka masa ba, za mu khalafa masa, ba za mu dace da shi a wannan kuskuren ba. Ba irin tafiya ba ne na bid'a wanda za a ringa haɗa kai, a haɗa baki don a ba juna kariya akan ƙarya. Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Taimiyya Al-Harrani yana da wata magana da ya kawo ta a cikin Muqaddimatu Tafsir, yake cewa al-ilmu imma naqalun musaddaqun an ma'sumin aw qawlun ladayhi dalilun ma'lumun. Yace ilimi kadai shine abin da ya zo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ta Alqur'ani da aka saukar masa, ko kuma hadisi wanda ya tabbata daga gare shi, to wannan shine ilimi. Sai ce au qaulul ladayhi dalilun ma'lumun, ko wani maganan da yake da dalili sananne a shari'a, to shi ma ilimi ne. To don haka abin da baba ya faɗa, abin da akramakallahu ya faɗa, kwata-kwata ba ilimi ba ne, ba ƙa'ida ba ce wacce maluma na salaf suka aswalata. La'alla ƙa'ida ce wacce shi ya fitar da ita a karan kanshi, ko kuma a cikin tafiyarsu ta sufanci suke da wannan ƙa'idar. Amma malaman shari'a, malaman musulunci, ƙadiman wa hadisan, ba su ɗauki wannan ƙa'idar ba. Kuma ga dalilai na da zai rushe fahimtar baba a taƙaice ba tare da na tsawaita ba. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya fitar da shi na Abi Huraira. Hadisi ne wanda yake mashhurun masmu'un, an saba jinsa. Abin da ya faru tsakanin Abi Huraira da Shaitan, abin da ya faru daga ƙarshe har shaidan ya ma Abi Huraira alƙawarin cewa in ya sake shi daga ƙarshe ba zai ƙara dawowa ya ɗibi wannan abinci na zakatul fitr da aka aje aka bar Abi Huraira yana kula da shi ba.
Abi Huraira ya rantse ce, a'a, sai na kai ka wajen manzon sallam. Sai ce, to bari in faɗa maka wata kalma. In zan faɗa maka wata kalma, in ka faɗe ta, Allah zai tsare ka daga gare ni. Ya karanta mata Ayatul Kursi, wanda Abi Huraira da asuba manzon sallam ya tambaye shi, me ya faru daga kamemmen nan naka? Ya ce ga abin da ya karanta min. Manzon sallam da ya ji wannan Ayatul Kursi sai ya ce, sadaqaka, ko kuma sadaqa, yayi gaskiya, fa huwa kadhubun, amma makaryaci ne. Iblis ne fa. Kaga wato Iblis kulluhu ba sharri ba ne 100% Iblis. Akan iya samun ilimin da zai iya amfanar musulmi, wanda kowa ya san falala ta Ayatul Kursi. To kaga shaidan ma ya zo da abu, an wafaka masa abin da yake daidai. Wannan dalili ne daga cikin hadisin nan da yake nuna cewa lallai duk yanda mutum yake fasiki ko fajiri ko kafiri ma, in ya zo da wani abu na daidai, za a dace da shi a wajen daidan nan a tabbatar da ita, ba tare da kuma an ɗau wala'i an jingina masa ba. A'a, za a dace da gaskiyan nan ne da daidai ɗin nan a wafaka mata. Akwai dalili na biyu, hadisi ne wanda Imamun Nasa'i da Imamu Ahmad da Imamu Tabarani da Imamu Hakim Abu Abdullahi Naisabur duk sun fitar da shi, wanda muhaqqiquna sun inganta hadisin, hadisin Qubailatu bintu Saifi al-Juhani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wani baharun ya zo masa, wato wani malami na Yahudawa, yake cewa, ni'mal qaumu antum, ko kuma la antumul qaum laula annakum tushrikun. Ku fa wasu mutane ne masu daraja, baccin kuna yin shirka. Sai manzo Allah sallam ya ce masa, meye muke kuma na shirka? Sai ya ce, kuna rantsuwa da Ka'aba, kuna rantsuwa da Ka'aba. Sai manzo sallam ya shiru, sai can ya ce mutanensa sahabbai, to duk wanda zai yi rantsuwa yanzu ya rantse da Allah ne ko ga ubangijin Ka'aba, ya ce wa rabbul ka'abati, wa rabbul ka'abati. Sai ce, ku fa mutane ne masu daraja, baccin kuna cewa sha Allahu wa shi'ta, wato suna daidaita mashi'ar Allah da mashi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko waninsa. Manzo sallam bai ki wannan gaskiyar ba, kasancewansa ba Yahude ne. Sai manzo sallam ya hana sahabbansa cewa su ce sha Allahu wa shi'ita, a su ce kawai sha Allahu thumma, a samu fasil na wannan adat ɗin, wannan summan ta zo baya. Wannan hadisi dalili ne na biyu da ke nuna cewa yau ga Yahudawa sun yi magana, manzon sallam ya karɓi gaskiya daga gare su, kuma kowa ya san abubuwa na zargi da Allah maɗaukin sarki ya zargi Yahudawa da yawa a kai. Can kuma hadisin farko ga Iblis shi ma. Ibn Taymiyyah yana da maganganu masu yawa da yake nuna cewa lallai in mutum ya zo da gaskiya ana karɓan gaskiyansa, sai a bar masa kuskurensa amma a karɓi gaskiyansa. Saboda su ‘yan bidiya abin da ba su fahimta ba cewa Ibn Taymiyyah fa duk yanda suke ƙin shi, na rantse da Allah, a cikin magabata yana wahala ka samu mai adalci irin shi. Yana ɗaya daga cikin masu adalci sosai, al'adabu ma al-mukhalif, ko yanda ka saba masa zai maka adalci, saboda Allah yake nefa cikin maganganunsa. Kowa ya san yana da rubuce-rubuce da yake nuna ƙin bid'a, yana ƙin bid'a, yana ƙin ahlul bid'a, yana ƙin yan bid'a, amma kuma akwai insafi. Yanzu bari in dan ba mu dalilai kaman biyu zuwa uku daga cikin maganganunsa. Magana ta farko, akwai magana da Ibnu Taymiya yayi a cikin littafin shi na Minhajus Sunna. Minhajus Sunna littafi ne da yake raddi ga wannan Ibnu Mutahhir al-Hilli wanda ya rubuta Minhajul Karama. To manzal Ibnu Taymiya akwai a mujalladi na farko, shafi na 342, 42 zuwa da uku, yake cewa wallahu qad amarana an naqula alaihi, wallahu amarana alla naqula alaihi illa alhaqqa wa alla naqula alaihi illa bi ilmin. Yace lalle Allah madaukin sarki ya ba mu umarni kada mu faɗi komai a gare shi sai abin da yake gaskiya, kuma sai abu na ilimi. Wa alla naqula alaihi illa bi ilmin, kada mu faɗi komai akan Allah sai muna da ilimi. Wa amarana bil adli wal qist, Allah ya umarce mu da mu yi adalci kuma dai mu tsai da adalci. Fala yajuzu lana anna idza qala yahudiyyun aw nasraniyyun fadlan an rafidiyyin qawlan fihi haqqun an natrukahu aw naruddahu kullahu, bal la narudda illa ma fihi min al-batili duna ma fihi min al-haqq.
Yace to don haka baya halasta wani ba Yahudi ko ba Nasare, balle ma kuma ɗan Shi'a wanda yake inuwa ta musulunci, a ce ya faɗi wata magana ta gaskiya sai mu ƙaryata ta, mu maida ta. Ya ce a'a, za mu karɓe ta, mu yi amfani da abin da ya dace da gaskiya. Wannan Ibnu Taymiyya ke wannan maganar. To kaga maluma na salaf waɗanda Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, Allah ya sanya mu zamo masu adalci. To wannan shine adalci. Idan mutum ya zo da magana daidai a wafaka masa, ko da fasiki ne, ko da ɗan bid'a ne, ko da ma kafiri ne. Ibnu Taymiyya ya ci gaba da cewa wa yarawna ay ahlal kalami ko ahlul kalami wal bid'a annahu yajuzu muqabalatu al fasid bil fasidi, lakin a'immatu sunnati wa salafi ala khilafi hadha. Yana bayani game da ahlul kalami, malaman ilmul kalam, biɗa ta ilmul kalam. Yace su suna ga halastin a yi a kalubalantar barna da barna, ko a kalubalanci abin da yake kuskure ne a kafa hujja da kuskure don aka kalubalance shi. Sai ce amma malaman sunna ala khilafi hadha, sun saba ma wannan. Wahum yadhimmuna ahlal kalami wa al mubtada. Yace malaman salaf suna zargin maluma na ailul kalami, biɗa ta ilmul kalami, allazina yuriduna batilan yarudduna batilan bil batili, wa'inda suke maida bata da bata ko barna da barna, wa bid'atan bi bid'atan, suna yin raddin biɗa da wata bid'ar. Wa ya'muruna ay ahlus sunna, malaman sunna suna bada umarni Allah ya qula al insanu illa al haqqa, kada mutum ya faɗi komai sai gaskiya, la yakhruju anis sunnati fi halin min al ahwal. Kuma malaman sunna wasiyan da suke ma mabiya ahlus sunna shine kada mutum ya sake ya fita daga wannan gaskiya ko daga sunna, wato kada ya fita daga sunna ko da waye ya faɗi sunna, in dai sunna ce tabbatar da ita, kada ya ce don wani makiyinsu ya faɗi sunna don haka ta zamo biɗa. Yake cewa hadha huwa al-insafu allazi amara Allah ta'ala bihi wa rasuluhu. Yace wannan shine adalcin da Allah madaukin sarki da manzansa suka bada umarni a kiyaye. Wa lihadha lam narudda ma yaquluhu al-mu'tazilatu war-rafidatu min haqqin. Yasa yace da wannan ne mu ahli sunna ba ma yin raddin abinda mu'tazila da 'yan shi'a suke faɗa na gaskiya. Duk abinda mu'tazila ko shi'a suka wafaka ne suka yi dace na gaskiya, to ba ma raddin shi, muna karɓan shi. Bal qabilnahu, muna karɓan shi. Lakin bayyana, sai dai yace sai dai muna bayyanawa annama abu bihi mukhalifihim min al aqwali, abinda fa 'yan bid'an nan na mu'tazila da rafidawa suke aibata wanda ya saba masu, suke aibata shi akai, fa fi aqwalihim min al aibi ma huwa ashaddu min zalika. To daga cikin maganganun su na biɗa akwai aibin da yafi wannan. Sannan ya ci gaba da cewa a mujalladi na a daimun minhajus sunna ɗin, yana ƙoƙarin ya tabbatar da cewa gaskiya ana karbanta ko ga waye. Yake cewa wa nahanu nuraddu min aqwali hadha wa ghairihi ma kana batilan. Yace mu ahli sunna muna yin raddin maganar wannan dan shi annan da yake maraddi ibn Mutahhir al-Hilli. Yace muna maida maganan shi da ma wanda ba shi ba, wasu yan bid'an, maganan da take ma kana batilan, wanda yake bata. Wa amma al, amma magana ta gaskiya, fa alaina an naqbilahu min kulli qa'ilin, yana wajibi ne akan mu mu karɓe ta ko daga waye ta zo. Sannan ya faɗa Ibnu Taymiyya din a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 82, yana bayani akan sufaye. Yace yana bayani akan wasu nau'in sufa, yake cewa shadahatus sufiyati, wato irin sufayen da suke karkacewa abin da yake cikin Alkur'ani da sunna. Yake cewa wal muradu bis sufiyati fi hadha al maqami alladhi ishtaghalu bi riyadati nufusihim wa tahdhibiha. Yace abin da nake nufi game da sufaye a wannan gabar sune wayanda shiga shagaltu wajen tarbiyyantar da kansu da tsaftace ta, walam yasluku fi dhalikal masaliki safi alladhi kana alayhi sahaba wa immatu salaf. Yace basu shiga hanyar da sahabbai da magabata suke kai ba wajen tarbiyya, wato wajen samun tsarkakan zuciya, sai suka kirkiro hanyar su daban. Yake cewa a da su nake, bal ba'duhum wasala bihi al-amr an qala bi muqabalati al-ittihad. Yace kai, An ma samu a cikin sufaye wanda magana ta kai shi har ya zo yana maganan al-iltihad,